Kai abokina, waya ne?
Kai. Tukur, wato abun nan yana ɗaure mun kai. An ni zan da na sani. Tukur, ba haka na santa ba. Ka san irin rahin mutunci da ta gidan Allah kuwa?
Sai ka faɗa.
Daga ƙarshe fa wallahi ina ji yana gani haka kawai, ina ji yana gani ba yadda ya iya Ladi sake yarinyar nan.
Ai in ga baka Idi, shi ruwan ya tsami sai akuya mai gemu. Alkwara.
Ban fahimce ka ba.
Kaga, a ci wannan maganan yanzu mu ci wannan abincin abokina.
Tab ija. Da hankali na an ga wannan yarinya ta kawo maka abinci? Kai ina, wallahi ba zan ci ba. Na sani ko ta saka wani abin a ciki, ba abin da ya kai ni. Ci abincinka.
Ai ina gaya maka ba dai Zainab ta mallake ni ba, sai dai in mallake ta. Ka manta ni waye?
Kugiya kugiya. Kana nan dai.
Nagode. Idi Gurusu, Idi Gurusu. Idi Gurusu, Idi Gurusu.
Kai Tukur. Anya ba buzu ka hau ba kuwa? Domin inda na san wannan yarinyar da mugun san abin duniya, babu yadda za ta yi ta aure ka a yadda kake. Amma na fuskanci yanzu ba Zainab ce abin tsoro ba, kai ne abin tsoro.
Kaga abokina, shiru kawai. Idan ana sallah ba a ciya komai. Allah.
Zo mu zauna, zo mu saba, zo mu zauna, zo mu saba. La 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 la, la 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 la, la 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 la, la la la. Mai hankali ba zai canza iyaye ba, mai tarbiya ba zai kauce.
Hey, masha Allah. Bibi, kin shanye shayin ko? Hmm? Kin shanye? Kin goshi? To tashi mu je in gyara miki jikinki. Sai in sa miki jaka sai in kira abban ki ko? Ya zo kai ki makaranta ko? To mu je. Kin goshi dai?
Rayuwar nan ba tabbas ba.
Assalamu alaikum. Kai? Subhanallah. Habibi, zazzaɓin ne? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gashi ba a kai Umma Salma makaranta ba, ta yi latti. Kuma bai kamata in fita gidan nan ba ka kai kaɗai ba.
Kinga, babu komai. Ki je ki kai school ɗin. Sai ki kira min doctor ya zo gida ya duba ni.
Ok, to shikenan, bari in je in ɗauki wayana ina falo sai in kira. Sannu da sannu. Lafiya lau, alhamdulillah, doctor. Dan Allah kafin ka tafi gurin aiki ka biyo gida ka duba yaya. Wallahi jikin shi ba daɗi. Tun jiya yake zazzaɓi har yanzu haka bai sauka ba. Ok, tam shikenan, alhamdulillah.
Ok, tom zan bar maka gida a buɗe, zan kai sama makaranta. Kawai shigowa za ka yi. Tom, na gode.
Mummy, Abba ne bai da lafiya.
Shi ne ba shi da lafiya, baby, amma insha Allah an jima nan zai ji sauƙi kafin gida makaranta, kin ji? To taso mu tafi makaranta in kai. Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Dama ke nake jira ki zo. Ga magungunan da ya kamata a siyo masa ya amfani da su.
To shikenan dakta, insha Allah za a ƙoƙari a siya. Mun gode sosai.
Sai a kiyaye da Allah wajen ƙa'idar shan magani.
To insha Allah.
To Allah ya ba da lafiya.
Na gode sosai, Doctor.
Allah ya ba da sauƙi.
Na gode sosai.
To insha Allah.
Na gode sosai.
Allah ya ba da sauƙi.
Amin amin.
Insha Allah.
Amin amin.
To na baku lafiya.
Dakta, mun gode.
To insha Allah.
A jikin naka?
Da sauƙi.
To bari in je in siyo maganin nan da kaina.
Ok, to na gode. Ki shiga ɗaki na akwai ATM. Ka sai ki ɗauko sai kika je sai ki amfani da shi.
Dokar ka da akwai kuɗi a gurina. Bari in je da su.
Idan kuma kuɗin bai isa ba fa?
A bibi zai isa mana tun da na faɗa.
To shikenan.
Nadiya.
Na'am.
To wannan kwalliya da ake ta zuba ake ta wannan kyalkyale kuma sai ina kuma yanzu?
Zan ɗan fita ne in je in dawo.
To a dawo lafiya. Amma dan Allah dan Annabi ki dawo da wuri, ina roƙon arziki ki dawo da wuri, kin ji ko?
To.
To Allah ya tsare.
Amin.
Shakira. Nadiya, Nadiya, Nadiya.
Madina.
Na?
Madina.
Na? Habibi gani.
Ya kamata ki je ki ɗauko Umma Salama don na ga lokacin ɗauko ta yayi.
Wai da na tsaya ɗan ƙarasa maka abinci, na ga ko breakfast baka samu ka yi ba.
A'a. Ki bar abincin. Ki je ki ɗauko ta. Dan ganye kar ta tsaya tana jira. Saboda a haka ne miyagu suke samu galaba a kansu.
Da wannan don wannan, bari in je in ɗauko ta. To bari in je.
Assalamu alaikum.
Aminu alaikum salam. A'a to ka ga ma ga Nadiya nan ta zo.
A'a. Lafiya bibiyo na ga baka fita ba?
Yau tun jiya da daddare ma yake kwance. Amma likita ya duba shi, yanzu ma muna so a je a duba baby ne? A ɗauko.
Baby, ya jikinka? Oh.
Da sauƙi.
Allah ya ƙara sauƙi.
Amin amin.
Za a ɗauko ta daga makaranta ne. Ina so kuma ƙarasa girki yanzu zan je in ɗauko ta.
Ok, to ba matsala, bari ni je in ɗauko ta tun da dama da mota na zo.
Ok, to shikenan sai ki je ki ɗauko ta.
A'a. Nadiya. Ko da kin je ba za su bari ki tafi da ita ba. Saboda ba su san ki a matsayin maman Umma Salama ba.
To shikenan bari in je in ɗauko ta. Da Allah sai ki ɗan taimaka min ki ƙarasa min girkin.
To shikenan babu damuwa.
Zo mu zauna, zo mu saba, zo mu zauna.
Bari in je to in ƙarasa girkin.
Saba, la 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 la, la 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 la, la la la, la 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 la. Mai hankali ba Zai canza iyaye ba, mai tarbiya ba zai
Habibi, bari in je in ɗauko ta.
Da lafiya.
Kyalkyali ne da adon banza, shi kwa arziki na Allah ne ba na kowa ba. Da na jin kanka wata rana ba kai ne ba, zo mu zauna, rayuwar nan ba tabbas ba.
Nadia, yaushe kika iya girki? Wow. Ni dai a iya sani na da ke, ko ruwan zafi ba ki iya dafawa ba. Ko dai dama can kina yi ne domin ki wahalar da ni?
Yanzu baby, ta yaya zan yi wani abu don in wahalar da kai? Dama can ban iya ba.
To, yaushe kika koya?
Tun bayan rabuwana da kai na gane babban kuskuren da na tafka. Shi yasa nake ta ƙoƙari duk wani abu da na san ya bamu matsala a baya na gyara a yanzu. Nadiyar da ka sani da ba ita bace yanzu.
Abincin ya yi daɗi sosai. To, na ƙoshi. Alhamdulillah.
Ka ƙoshi kuma? Gaskiya ni dai ba zan yarda ba baby. Kai ka da bakinka ka ce abincin nan yayi daɗi sosai.
Ƙwarai kuwa, abincin nan ya yi daɗi sosai. Kawai dai ƙoshi ne.
Ni wallahi ba zan yarda ba. In dai yayi daɗi da gaske sai ka ƙara ko sau uku ne.
To shikenan, naji, zan ƙara.
Oya.
Okay.
Baby, ka ƙara da yawa za ka riƙa ci.
Wow. Wow, wow. I can't believe this. Nadia ce ta yi wannan girkin? Mai daɗi haka?
Ga ruwan. Oyoyo. ‘Yan makaranta, an dawo? Ya makaranta? Kin karatu sosai? That's my baby. Cewa Abba sorry ba lafiya.
Ya aka yi? Ya je gurin Daddy ki mai sannu, ba shi da lafiya.
Yawwa. Ya school? Lafiya lau? Okay. Me aka koya muku yau a makaranta?
Mama, ya na ganki ke kaɗai? Ina Anti Zainab ɗin?
Wai Tukur ya aike ta.
Anti Zainab ɗin?
Ni wannan abu na Zainab yana bani mamaki. Wai lokaci ɗaya ta canja haka?
Mama, anya kwa ya Tukur ba wani abu ya je wa Anti Zainab ba?
To Jamila, in wani abun ya yi mata ma, ai ita ta jawo kanta. Domin ba abin da ba a faɗa mata ba.
Haka ne mama, amma kin san irin wannan babu daɗi. Yanzu a haka za a je a yi auren kuma a zauna?
Idan wani abun ma ya yi mata, ai ni ya min daidai, hakan ma ya yi. Domin ke kanki shaida ne, babu wanda Zainab ba ta addaba a anguwan nan ba. Kuma na tabbatar Tukur ba zai taɓa zaluntanta ba. Ba gashi yanzu ta shiryu ta zama mutum ba?
To Allah ya sa haka shi ya fi alkhairi.
Amin.
Hajiya, wai yaushe za mu ƙara shiga kicin?
Nadiya, yau kuma ke ce da zancen kicin? Ke da kike tsoron a shiga kicin? Kike tsoron a ce ga kaza a yi kaza da bakinki? To.
In baki labari, da a ce baki dage min in je kicin in koyi girki ba, ina gaya miki jiya da na ji kunya.
Ashe da walaki goro a miya. To, sai aka yaya?
Ai yanzu dagewa zan yi in cire son jikin nan in koyi girkin nan sosai sosai. Ki koya min waɗannan daɗaɗɗen recipes ɗin naki.
To, duk za a yi. Yanzu ma bata ɓaci ba. Har wanke-wanke sai kin yi a gidan nan.
Wanke-wanke?
Zan ce wanke-wanke da gyaran nan falon zai zama naki ne ke kaɗai.
Hajiya, gyaran falo da wanke-wanke kuma.
Eh. To ba aiki ke so ba, Nadiya?
Kaɗan kaɗan.
Eh, kaɗan kaɗan kuma da haka zaki saba. Ai na gode Allah. Tashi mu tafi kicin ɗin ma. Mu je. Masha Allah. Masha Allah, masha Allah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Wa alaikum salam.
Shin yaya, ya kullum nake ganin baka da aiki sai shan magunguna?
Wata cibiya ce wadda ta yi daban da sauran cibiyoyin da suke ba da magunguna, Al-Yusra Islamic Medicine. Cibiya ce wato guda ɗaya wanda ta zama daban wajen magance matsalolin al'umma. Ta zama daban da sauran dukkanin cibiyoyin masu sai da magani.
Na san yaya kana amfani da hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanda ake cewa imaninka ba zai cika ba har sai ka so wa ɗan uwanka abin da ka so wa kanka. Shin yaya, ta yaya za ka yi mana bayanin wannan cibiyar da irin magungunan da take bayarwa kamar na istimina'i wanda suke haifar da matsaloli?
Ga yanzu haka bincike nake akan waɗannan abubuwan. Zo ka zauna ka gani. Ka ga nan?
Na'am.
Ƙwaƙwalwar mutum ce ta fara taɓuwa, wanda hakan ke haifar da yawan mantuwa.
Gaskiya ne.
Nan kuma zuciya ce take bugawa sosai fiye da yadda aikinta yake yi. Nan kuma kaga kasala ce ta yawa.
Gaskiya ne.
Inda ko ƙwaƙƙwaran miƙewa ba a iya yi.
Gaskiya.
Shi yake janyo ƙanƙancewan gaba.
Gaskiya ne.
Da kuma saurin inzali.
Gaskiya ne yaya.
Ku bani hankulanku. Ina sane da dukkan irin maganganun da kuke yi akan wannan cibiya mai albarka. Wannan cibiya mai albarka ita kaɗai ce cibiyar da ta amince a bisa yarjejeniya ta ba da maganin cutar HIV a ba da rabin kuɗi. Idan an sha an warke, sai a biya su rabin kuɗin saboda yadda da suka yi da ingancin maganinsu.
Mun kware wajen yin bincike, tankaɗe da rairaya domin rarrabe tsaba da tsakuwa. Wajen bambance cibiyarmu da sauran cibiyoyi domin mu taimaka ma al'umma da maganin sanyi, typhoid, asma, ulcer, sikila, rikicewar al'ada da kuma dukkan cutan da ke damun al'umma. Ta hanyar ƙwararrun ma'aikatanmu masu gwaji da bincike su gane abin da ke damunka kafin a baka magani. Babban ofishinmu da ke jihar Kano kan titin Zoo Road, kusa da Dangi, kusa da Unity Bank, SKY Plaza, Bene, shago mai lamba 53. A Kaduna garin gwamna kuma muna Ahmadu Bello Mangal Plaza, shago mai lamba L99.
Game da waɗanda suka rasa haihuwa ta ɓangaren maza ko mata, muna ba su taimako da izinin Allah ana samun rabo. Sa'annan muna tura saƙonninmu a duk inda mutum yake a faɗin duniya isa hannunsa cikin aminci. A cikin garin Sokoto za a same mu a Argungu Plaza, daidai gidan man Ada, kusa da gidan man AA Rano. Sannan ina mutanen Sokoto albishir, za mu zo mu gudanar da aikin magani ranar 29 ga watan tara, ranar da zai kama a ranar Juma'a. Za mu yi kwana ɗaiɗai, kwana 7, sati guda muna ba da taimakon magani da izinin Allah cikin garin Sokoto. A Maiduguri za ku same mu a Gwange Junction, Makabarta, Marhaba Plaza, saman Bene, shago mai lamba 2. A Taraba Jalingo za ku same mu a FMC Junction, Bardewe, AU Faruk Boutique, saman Bene. A ƙasar Nijar muna Maraɗi, yamma da masallacin Jingile, Benen Janu, Farmasir Gobir, saman Bene.
Zainabu.
Na'am baba.
Ku kai na asibiti.
Kai haƙuri baba, insha Allah rabbi za ka samu lafiya.
Shin ko nema so kuke ku rasa ni kamar yadda kuka rasa mahaifiyanku?
A'a baba, kai haƙuri, bari ya ƙaraso za mu san me ya kamata a yi. Sannu.
Kai Rabe.
Na'am baba.
Je ka ɗauki takardun gidan. Ka je ku sai da shi ko nawa ne, ku kai na asibiti yau yau ɗin nan.
Baba, ko an sai da gidan nan, kuɗin ba zai isa a kai ka Cairo ko India a gobe ba. Saboda dole akwai wasu ƙa'idoji da ake bi wajen cike takardu, wajen neman biza da kuma cike-ciken takardun asibitin da za a yi maka aiki. Me zai hana mu gwada asibitin da Zainab ta gaya mana na Kaduna?
Yawa baba, wallahi ya kamata mu gwada asibitin nan, tana iya yiwuwa Allah ya sa mu dace a can.
Cutan da aka ce sai an kai ni Cairo ko India sannan za a iya yi min maganin shi, sannan ku ce Kaduna kuma.
Zainab, me tabbacin ki akan wannan asibitin da ke faɗa mana?
An ce mu suna da ƙwararrun likitoci, sannan suna da kayan aiki na zamani. Yawanci abubuwan da ake iya yi wa mara lafiya a ƙasar waje, a Sat Medics ma suna iya yin irinsa.
Can ya kamata mu kai baba ya masa wannan aikin. Sai dai taurin kai wallahi baba. Amma na san abin da zan yi.
Amma dai Rabe, wannan asibitin ko a nan ƙasan India ina ga shi ne na ɗaya ko?
Baba, nan ba India bane ai.
Ha. Cairo ɗin ne?
Nan Asad Medics ne da ke cikin jihar Kaduna, Millennium City.
Amma Rabe, ce mun kai India za mu tafi. Daga yin bacci na kawai na buɗe ido sai na ga gashi na warke. Ka ji dalilin da ya sa na tsammani cewa a India muke kenan.
Baba, Asad Medics muka kawo ka. Suna da ƙwararrun likitoci da kayan aiki na zamani. Suna da ɓangarori da dama domin yin aikin gaggawa ko kuma aiki na musamman.
Gashi ko na warke garau. Daga yau duk wata lalura da Allah zai jarabce ni da ita, ko da wani ne zai ɗauki nauyina, kada a fita da ni waje, a kawo ni Asad Medicine. Za su iya sallama na fa, dan ni ba abin da yake min ciwo.
Baba, da alamu dai asibitin nan yayi maka kyau.
Ko shakka babu. Yanzu wannan asibitin a Kaduna yake?
Kwarai kuwa baba. Ai an samu ci gaba sosai.
Gare ku masu zuwa nisan wurare ko ƙasashen waje domin neman lafiya, ga dama ta samu.
Asad Medics Kaduna asibiti ne da ke da cikakken lasisin aiki, ƙwararrun ma'aikata da kuma kayan aiki irin na zamani. Ba da magani awa 24, karɓar marasa lafiya da za a duba su tafi ko kuma waɗanda za a kwantar. Suna kuma dukkanin gwaje-gwaje domin tabbatar da an gano abin da ke damun mara lafiya. In taƙaice muku, a asibitin Asad za ku samu cikakkiyar kulawar da za ku samu lafiya da yardar Allah. Adireshinmu muna nan a Fatima Mall Plaza, Millennium City, daura da gidan man shafa. Asad Medics Kaduna, ƙwararren asibiti domin kula da marasa lafiya.
Kuna neman charcoal stove mai sauƙi mai amfani da gawayi kaɗan? ADS Stove sabon murhun girki ne da aka yi shi domin ya dace da buƙatunku, musamman a wannan lokaci na tsadar rayuwa. Ku samu nutsuwa da sauƙi ta hanyar amfani da ADS Stove wanda ke zuwa a nau'ikan ƙarami, madaidaici da kuma babba, dukka a cikin farashi mai sauƙi. ADS Stove na da sauƙin aiki, amfani da gawayi kaɗan wajen girki. Baya hayaƙi kuma za a iya amfani da shi a waje ko a cikin kicin. Ga yadda ake amfani da shi kamar haka. A cika gawayi a inda aka tanadar a ADS Stove. A kunna gawayi ta hanyar amfani da wutar takarda ko kuma a sanya kalanzir kaɗan a gawayin kafin a kunna masa wuta. Sannan a jira na tsawon mintuna 7 zuwa 10 har sai gawayin ya kama baki ɗaya. A yi amfani da ashtray da aka samar domin kula da yawan wutar da ake buƙata a lokacin girki. A buɗe ashtray kaɗan idan ana buƙatar wuta da yawa a lokacin girki. A mai da ashtray ciki idan ana buƙatar wuta kaɗan a lokacin girki. A zubar da toka daga ashtray a lokacin da aka gama girki gaba ɗaya. Ba a kashe gawayi da ruwa a cikin ADS stove. Yin hakan kan jawo lalacewarsa. Ku tuntuɓe mu ta waɗannan lambobi domin mallakar naku. Za ku iya samun mu a gidan Ɗan Asabe, shagon Abba Waya da ke Zoo Road, Kano State.
Salamu alaikum. Ayayyo! Iye! Waye wannan? Wasa ake yi? Hanifa ce fa aka yi ƙasa haka da gudu. Me ake koya mata? Mm?
A'a, Salma ke da waye? A'a. Sanin ki da zuwa, yanzu kika shigo?
Wallahi kuwa Madina, ya aiki, ya gidan?
Wallahi lafiya ƙalau.
Ya jikin baby fa?
Ai Habibi ya ji sauƙin gaya miki ma ya fi ciwarsa kasuwa.
Oh, masha Allah, to Allah ya ƙara sauƙi. Aiki kike ta yi haka?
In gaya miki ga baki ɗaya abubuwa da sun kace min ban samu na yi komai ba. Tun yanzu nake samu nake ɗan yin ayyuka da wuri.
Oh, to shikenan, bari in taya ki in ba damuwa.
A'a, ki bar shi, wallahi yanzu zan yi insha Allah. Minti nawa ne na gama.
Kai Madina, gaskiya wannan karin ba zan yi da ba sai na taya ki.
Tunda kina wani? Kin san me? Abin da yake bani mamaki inda kika zage kina aiki.
Madina, duk labarin da kika ji a kaina a baya gaskiya ne. Amma a yanzu komi da komi ya wuce, ya zama labari.
A shi kenan kina jin haushin rabonki da Habibi.
Ina jin haushin rabuwana da shi ne musamman idan na tuna cewa ina da 'ya. Kwata-kwata babu abin da yake bani mamaki, ko in ce babu wani abin da yake ɓata min rai a rabuwana da shi da ya wuce yadda nake da shi, da ya wuce ina zama ba tare da ba a inuwa ɗaya da 'yata ba.
To, kuma mai zuwa da wucewa ne, in aka yi haƙuri zama kamar ba a yi ba.
Haka ne.
A goge mata, zafi take ji.
Assalamu alaikum.
Aminu alaikum salam. Sannu da zuwa Habibi.
Yawwa, sannu Madina. Ke dai ba kya gajiya da aiki. Ki duba yadda kika share gidan nan tsaf-tsaf. Kalli ko ina kin goge shi yayi tsaf. Gashi sai turara gidan yake, gidan sai faman ƙanshi yake. Ki duba ga abinci nan ma kin yi. A jere tsaf.
Allah ya miki albarka.
Amin ya Allah mijina. Ka dawo lafiya dai ko?
Gashi kin gani? Lafiya kalau na dawo. Kin san menene?
Kai ka faɗa.
Ina ganin fa aikin nan da kike a gidan nan ya miki yawa. Ya kamata in sa miki aiki wanda za ta dinga taya ki wannan aiki aikace aikacen.
Yar aiki kuma? Ai ni ce yar aikin kaina. Kuma wannan aikin da kake ta yabo na kana ganin kamar ni na yi? To ba ni kaɗai na yi ba, har da Nadiya muka yi.
Wace Nadiya?
Nadiya dai da ka sani, har da ita muka yi.
Zo mu zauna, zo mu saba, zo mu zauna.
To ko in dai haka ne, to lallai Nadiya ta gyaru.
Ai Nadiya ta gyaru ba Nadiya da ka sani ba ne ba. Nadiya ni kaina mamaki take ba inda na ji tarihinta ba haka take ba. Nadiya an sauko.
Baby, yaya?
Habibi, yanzu ka gaji ba? Ka tafi dining ka ci abinci, sannan sai ka yi wanka.
To ya kamata da yanzu ki je ki ajiye wannan abun tukunna.
Bari a ajiye shi a nan yi kamshi, ka ji?
Ba kai ne ba, zo mu zauna, rayuwar nan ba tabbas ba.
Lallai yau na yadda Nadiya ta zo cikin gidan nan.
Au sai yanzu ka yadda Nadiya ta zo gidan nan? To yanzu ma me yasa ka ce ka yadda ta zo gidan nan?
Saboda wannan girkin ta ne.
Kai Habibi, daga cin girkin nata sau ɗaya shine har ka gane girkin ta? Habibi ina da magana. Da Allah me zai sa ba za ka dawo da Nadiya ɗakin ta ba?
In dawo da Nadiya ɗakin ta? Me yasa kika ce haka?
Saboda duk wannan rara gefen da Nadiya take yi, tana zuwa gidan nan, tana zuwa ne saboda ta nuna maka cewar ta canza hali kuma tana so ka maida ta ɗakinta.
Ni kaina na yi tunanin haka, kuma ita kanta Nadiya da kanta ta faɗa mana ta canza rayuwarta. Amma kuma fa ni ina ganin zaman mu haka yafi.
Ni kuma ina ganin kamar dawo da ita yafi.
Me yasa kike tunanin dawo da ita yafi maslaha?
Saboda kana son Nadiya, ita ma kuma tana son ka, kuma ni kaina idan ka dawo da Nadiya gidan nan zan fi samun natsuwa.
Madina.
Na'am.
Wala wani sa'in idan kina wani abin sai ga kamar bakan ki ɗaya ba.
Ba haka ba ne Habibi. Nadiya ita ce matarka ta farko. Duk wata mata da zaka auro ta shigo cikin gidan nan a bayan Nadiya take. Idan baka dawo da Nadiya ba, ina tsoron ran da Nadiya ta zo ta ce mini a bata yarinyarta. Mun shaƙu da Ummu Salma. Yanzu ka san raba ni da Ummu Salma ba abu ba ne mai sauƙi. Don haka Habibi ka duba.
Kai. Wai kai Ladi, dan Allah me ke damun ka ne? Jifan ka aka ne? Wannan wace irin magana ce? Wannan wace irin magana ce? Ni fa gaskiya tsakanin da Allah wannan magana bana tare da ita. Saboda kana zaman zaman ka lafiya, me zai ka kaje ka abin nan ka dawo da wannan yarinya, wannan shu'uma yarinyar?
Kaga Idi, ni fa wannan ba shawara ta bace. Ba ni na zo da wannan shawarar ba. Madina ce ta kawo wannan shawara. Sannan da kake magana shu'umanci, idan ma shu'umanci ne, to ni kaga ba a kaina zai kare ba, akan Madina zai kare. Tunda ita ta zo da wannan shawara.
Yanzu kana nufin Madina ce ta zo da wannan shawara? To duk da haka dai, gaskiya ni bana goyon bayan ka da wannan matsiyaci yarinyar. Haka kawai kana zaman zaman ka lafiya ka da wannan yarinyar da za ta tarwatsa maka gida? Me ya kai ka? Ni bana goyon baya gaskiya. Dan Ladi, ban ki bare ka ƙara aure.
Na kamar a jininka ne ba za ka iya zama da mace ɗaya ba. Amma dai wannan yarinyar, wallahi wallahi bana goyon bayan ka da ita. Kwata kwata. Gaskiyar magana kenan.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me zan gani haka? Ha! Ɗanladi. Abin da kake yi kenan? Kin ga fara sakaran banza, kika kura min ido kina kallo na wawiya, ba wawa ma irin ki wallahi. Sha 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 kawai sakarai. Wannan wace irin masifa ce? Da ba haka ake yi wannan rayuwar, an ce an saki mutum amma dan masifa yana liƙe. Allah in baki aje cokalin abincin nan ba sai na kifa miki mari.
Ga masu fama da matsala na kankancewan gaba, akwai waɗanda Ubangiji Allah haka ya yi su, bai wuce tsawon yatsa ƙarami, wasu kuma daga baya suka samu waɗannan matsalolin nan. Wasu kuma matsala ce ta sanyi na infection tare da matsala na istimina'i. Mu sani istimina'i tana da illa sosai ga lafiyarmu domin takan ja matsala na kankancewan gaba tare da sauri na inzali. Istimina'i tana jawo matsala na loss of brain circulatory system, yawaita yin mantuwa, yawaita yin rama tare da matsaloli masu yawan gaske. Kuma duk akwai magungunan da muke bada a warke daga wannan matsalolin nan gabaki ɗaya insha Allah. Gargaɗi ga masu kallon mu, ku sani akwai madamfara da yawa waɗanda suke fitowa a sunan masu magani suke karɓan kuɗin mutane. Dukkanin account number da ka gani ba ta Shifa'un Islamic Medicine Center ba, to ba tamu bane ba. Ina masu fama da matsala ta hepatitis, wato ciwon hanta. Ciwon hanta ya rabu kashi daban-daban. Akwai type A, type B, type C. A cikinsu akwai chronic, akwai kuma crisis. Ku sani wannan chronic shine wanda yake tara mutum ruwa a liver, har ma yake fitsarin yelo, yana kashe masa jiki, har ma yake yawaita yin nishi wato haki da ma zawo ga baki ɗaya. Shi kuma crisis shine wanda yake bin jini da ma dukkanin family, so wanda Ubangiji Allah ya kare. Ubangiji Allah ya kare mu. Ina masu fama da matsala na sanyi na infection, sanyi na ƙashi tare da sanyi mai zub da farin ruwa a gaba, ko kuma matsala ta rashin haihuwa da ma dukkanin matsalar ta shafi al'aura. Dukkaninsu akwai maganin da muke bada a ƙarƙashin cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center. Ina masu fama da matsala ta HIV? Ku sani mun ba mutane da dama magani kuma sun warke a cikin sati 2 garanti. Ina masu fama da matsala na iska, sihiri ko kuma sammu? Muna da sirrika masu tarin yawa. Ku dai ku tuntuɓe mu. Mutane Ivory Coast, Cote d'Ivoire, Mali, Ghana, Senegal, Benin, Algeria, Mauritania, Chad, Sudan har ma da Saudiya, dukkanin muna tura maganin mu a cikin sauki insha Allah. Za ku samu Shifa'un Islamic Medicine Center a jihar Kano, a Maidile ta Sabuwar Gandu, kafin kwanar gidan kaji cikin Uwar Soro Plaza a shago mai namba B6. A jihar Maiduguri za ku same mu a gaba da gadon Lagos Street cikin Rahama Plaza a shago mai namba B8. Mutanen jihar Adamawa Mubi, za ku same mu a babban hanyar Ahmadu Bello a gaba da Zenith Bank kusa da AA Boka a saman Bene El Hussein Multipurpose Hall a shago mai namba B2. Mutanen jihar Taraba Jalingo, za ku same mu a kusa da masallacin Juma'a na tashar Road Block a cikin AA Rano Plaza a saman Bene. Mutanen jamhuriyar Niger cikin Dusu, za ku same mu a Line Canal Turwa STV, Line Rainfall de l'Amour. Cibiyar Shifa'un Islamic Medicine Center ta buɗe sabon ofishinta a garin Libya cikin garin Misrata, yanzu a haka muna nan insha Allah. Kuma cibiyar Shifa'un Islamic Medicine Center muna tura maganin mu a duk inda kuke a faɗin duniya cikin aminci da kuma mutuntawa.
Tabbas cutar olsa wato gyambon ciki shi umar cuta ce, amma ba gaskiya bane cewa ba a warkewa daga ita.
Idan ka ji gudu, to sagudu ne bai zo ba. Domin tabbatar da hakan, yi amfani da wannan sahihin maganin wanda cibiyar Najira Natural Health Care Center take samarwa mai suna Ulcera Alleviata. Maganin yana da ƙarfin tasirin warkar da wannan cuta duk tsananinta, ko wadda take faruwa a bangon ciki, ko wadda take faruwa a bangon hanji, ko wadda ƙwayoyin cuta na Helicobacter pylori suke haddasawa, ko kuma wadda yawan shan magungunan na kashe zafi wato non-steroidal anti-inflammatory drugs suke haddasawa, ko kuma wadda stress wato matsi yakan haddasa. Wannan magani yana da ƙarfin kawar da wannan cuta ko da ta kai ga mutum baya iya azumi, yana suma, ko kuma ta rirriƙe masa gabbai, ko ma ta taɓa masa ganinsa. Albishirinku mata masu fama da matsanancin ciwon ciki yayin al'ada, ko waɗanda suke samun rikicewar al'ada, ko kuma waɗanda suke samun zubar jini mai yawa ko bayan al'ada ko lokacin al'ada, ko kuma mata da suke fama da kowane kala na infection, ko kuma mata waɗanda suke fama da wannan larurar da ake kira da fibroid, wato wani ɗan tsiro da yake fitowa a cikin mahaifa. Wannan cibiya ta Nigerian Natural Health Care Center ta kuma samar muku da wani ingantaccen magani mai suna Toxa Alleviata wanda yake da ƙarfin tasirin kawar da waɗannan larurai. Domin samun waɗannan magunguna guda biyu, wato Ulcera Alleviata da kuma Toxa Alleviata, ku tuntuɓe mu a adireshin mu kamar haka.
Amarya, kin sha kamshi. To ai ya kamata ki buɗe min fuskar ta kin gani. Ko har kin manta alƙawarin da muka yi da ke ne na za mu karya martaba da siyan baki?
Yaya, batan kai kai, ina mijina Hashim?
Ƙarya kike yi. Ƙarya kike kice kin kasa gane abin da yake faruwa.
Ya aka kawo gidana, ina matata take?
Ina matarka zaka ce, ko kuma ni ina mijina yake?
Kuma sannan me ya da ka buga da Maidile? Nan fa ka buga ne. Ke kuma gidan kina can Maidile.
Ka fita kafin mijina ya zo ya same ka. Ka fi kowa sanin baƙin hali da baƙin kishi irin na Bashir.
To wallahi ba zan yadda ba.
Wallahi ba laifi na ba ne, laifin masu kai amare ne.
Musaya, an yi musaya.
Wallahi Allah ya isa, Allah ya isa.
Wallahi da zan ga Bashir ɗin nan, da sai ne masa cin mutuncin da ba zai taɓa manta ba har mutuwarsa. Dan iska mutsiyaci tsinanne.
Baki da hankali? Kin san abin da yake cewa kuwa?
So nake yi ka yi min saki na wulakanci wanda ko da mun je gida auren mu ya haramta. Tunda ka ce ba ni da hankali, to yau sai in kashe ka in nuna maka irin nawa dabbancin.
Dalla mana. Ba inda zaki je wallahi.
Kaga akan wa'innan rayukan guda biyu zan iya barar da mutunci na kai ya zamo dole ma ka janye wannan sakamakon makaryacin likita kawai.
Musaya na ga labarin duniya bai karewa.
Ban taɓa sawa a raina zan auri yaya Bashir ba. Ni na ɗauka izuwa yanzu kin yi laushi kin karɓi musayar iyayenmu.
Sai yanzu na gane cewa kina son Bashir, shi yasa har kika yadda kika amince da wannan musayar.
Wai wani irin rashin mutunci da zub da daraja yaran nan suke nema su ja mana?
Yanzu abun kunya ƙarshe mahaifinta ya zo ya kama ka ƙirƙiri ka fito da yarsa daga wani ɗaki kuma ba matarka ba.
Yau sai mun kecere ni da kai a cikin gidan nan. Abi ka duk rashin mutuncin da kake tunani wallahi.
Kuma duk yanda ka zaɓa ka za a cikin gidan nan. Ba fa tsoron ka nake ji ba, kawai rabuwa da kai nake.
Zan iya komai akan matata.
Ba ka da wata mata a cikin gidan nan. Ka koma can gidanka ka je ka samu matarka, amma ba a nan gidan ba.
Musaya na ga labarin duniya bai karewa.
وراودته التي هو في بيتها عن نفسه وغلقت الأبواب وقالت هيت لك.
أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم.
Wayo na shiga rudani wacce nake so.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Waye nuna maka gidan nan?
Ikon Allah wani.
Kai ba annabi ba ne ballanta naka ce min an yi maka wahayi.
Amma ai ko babu wahayi akwai ilhama.
Tun da wannan halin
Ya faɗa min cewa yana son ki ne da aure ba da wata manufa ba, amma ya kasa samun dama ya isar miki da saƙon.
To ni ina ruwana da wani haɗaɗɗen gaye ɗan birni. An gaya mishi ni ina buƙatar wani ɗan birni ne? A gaskiya ni bana son shi.
Hanyar Allah.
Da ko faɗuwa ta zo daidai da zama gaskiya. Kai ma nan a gidan ku ne. Ba matsala. Bari in shiga ciki sai in turo ma ita.
Yau wata 4 kenan Amma baka sake ce mun komai dangane da wannan magana ba.
Ina kamar gara a fasa aure na da wannan yarinya.
Ka bi ta hankali mana, kamar yadda mahaifinka ya faɗa.
Ka je ka ɗauko mana wata can gaibu da bamu san daga ina take ba?
Za ku ka dawwama a cikin kunci har ƙarshen rayuwanka, domin kuwa ni ba masoyiyarka bace, kuma ba na son ka, ba zan taɓa zama masoyiyarka ba har abada.
Ko ba ni ba ne a cikin zuciyarki a baya, to yanzu ki saka ni daram a ciki.
Don haka na zo da wani umarni, yarinya mai hankali mai cancanta, yar manyan mutane, yar dattawa, wato Rabi'a.
To shikenan, an ba ku dama ku daidaita tsakaninku. Allah na gode maka.
Alhamdulillah.
Wani hukunci kika yanke wa kanki akan wannan auren? Abbanki ya ce kin amince da auren Bilal.
Ba zan faɗa komai ba yanzu anti. Sai gobe ranar ɗaurin auren.
Hanyar Allah tana da yawa.
Aure nake so zaka ƙara.
Me kike ci na baka na zuba? Ɗauki mu zalla koda daga cikin roƙon uba kwabo.
Kin san abin da ke cewa kuwa? A'a. Ya kamata da ki duba me.
Ina so kawai ka yi haƙuri. Saboda ni kaina a matsayina na mace na haƙura, kai me zai hana a matsayinka na miji ka haƙura?
Ke? Wa ga miki cewa a soyayya akwai mace ko namiji? Wannan ba abin da nake ƙoƙari mu kusan kamar za mu ceto zuciyoyinmu ne daga halaka ni da ke.
Lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sadakin aure na.
Ina za ka same shi? Ka riga ka zauna da mai farar kafa.
Umma buɗe baki ta ce wai ko ciwo take ba ta buƙatar gaisuwa na.
To sai me?
Dukkanin abin da Allah Ubangiji ya halitta, dukkanin halittarsa mutum aljan, babu wata halitta da za a kira mai farar kafa ba da Allah.
Masu iya magana na cewa dare ɗaya Allah kan yi bature, kuma kowane ɗan adam da ka gani da arzikinsa yake tafiya. Komai daren daɗewa, wato ana cewa kusa tana nan tafi, haka zalika komai nisan dare gari zai waye.
Wallahi umma, a halin da ake ciki a yanzu, mutum ma da yake da mace ɗaya yaya ya kaya, ballantana a ce ya ƙara aure.
Kaga dakata ya isa.
To ka je ka gaya mata ka ce na ce ba zan karɓa ba kuma ba zan kai ba.
Shikenan an zo wajen daidai inda maganar take.
Wannan ai abu ne wanda ina ga ba zai yi ba.
Kausar! Labari Awal Uba Kwakwatawa, tsara labari Kawu na Lagos Kabara, mashirin shirin Awal Uba Kwakwatawa, ba da umarni Salisu Ma'azu Rijiyar Zaki.
Asoban, ka sha hankali, saboda kaka kware ka san baka saba sha ba.
Yanzu Khadija, ni ne ban saba shan wannan lemon ba.
Sauban, kai kaɗai fa kake cin abincin nan fa, amma kana ci hannu baka hannu ƙwarya?
Khadija, wai dan Allah dan Annabi me isa ce min haka ne? Wai me isa da abin da ya kai min sai kin goranta min?
Akwai sauran magana a bakina. Domin na rantse da Allah da ya halicce ni, kuma ya halicce ka. Akwai abin da yake ranka.
Kausar!
Lukman Yusuf.
Kin san shi ne?
Kada a ce wannan zaki aura.
Tabbas shi ne mijin da zan aura.
Wannan da kike ganin sa macuci ne, mayaudari, maci amana. Lukman, Allah ya isa tsakanina da kai.
Wannan shirin zai riƙa zo muku a YouTube channel mai suna Farin Dutse Hausa TV. Kausar!